Cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, watanni 15 kenan da yin juyin mulki a Nijar, amma babu alamun sojojin da ke mulki yanzu suna shirin mayar da ƙasar tafarkin demokradiyya. Wasu ƙungiyoyin farar hula suna gani lokaci yayi da ya kamata sojojin su canza tunani. Yayin da zaɓen shugaban ƙasa a Ghana ke ƙara karatowa, wasu 'yan ƙasar suna cikin rashin tabbas kan ko za su yi zaɓen saboda rashin sunayensu a rijistar masu zaɓe. Sannan a ɓangaren shirye-shiryen zaɓen shugaban ƙasa a nan Amurka, mun duba halin da ake ciki da masu kaɗa ƙuri'a da har yanzu ba su yanke shawara akan wanda za su zaɓa ba tsakanin Donald Trump da Kamala Harris. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Za mu fara shirin ne na wannan makon daga jamhuriyar Nijar, inda bayan watanni 15 da yin juyin mulki, babu alamar sojojin da ke mulki a ƙasar yanzu suna shirin mayar da Nijar ɗin ga tafarkin dimokuraɗiyya kamar yadda suka yi alkawari. A yanzu wasu ƙungiyoyin fararen hula sun ce lokaci yayi da ya kamata sojojin da ke mulki su fitar da tsari na maido da tsarin mulkin dimokuraɗiyya ƙasar. Ga rahoton Yusuf Abdullahi da ƙarin bayani daga Yamai.
A cikin sanarwar da suka fitar a birnin Yamai, ƙungiyoyin fafutukar na jamhuriyar Nijar a ƙarshen DCTR sun fara ne da bayyana irin ci gaban da suka ce aka samu a tsawon watanni 15 da sojoji suka karɓi mulki a hannun farar hula, kama daga fannin tsaro da tattalin arziki da kiwon lafiya da ilimi da dai sauransu. To sai dai ƙungiyoyin sun kuma nuna buƙatar su na ganin gwamnatin mulkin soja ɗin ta fara ɗaukar matakan da za su baiwa ƙasar damar komawa kan tubar dimokuraɗiyya.
Baka ce wadda muke kanta shine duk abin da za a yi a samu haɗin 'yan ƙasa, a samu haɗin al'umma, a ceto ƙasar, amma cikin wa'adin da suka ɗaukan ma kansu sozawa shekara 3 suka ce za su yi su haɗa kan 'yan ƙasa, su gyara komi da komi, a dawo yanayi na demokrasiya. Yanayi na demokrasiya muna nan akan bakanmu, muna tsammanin za a dawowa cikin yanayi na demokrasiya akan hanya ta maslaha ta tattaunawa, ba hanyar 'yan ta'adda ba wa'anda suka ɗauki bindigogi, wa'anda suka ƙetare ƙasar Nijar suke son su kawo mu Nijar hari.
To sai dai ana ci gaba da samun ra'ayi mabambanta tsakanin ƙungiyoyin fafutukar na jamhuriyar Nijar game da wannan batun na sake mayar da ƙasar kan tubar dimokuraɗiyya.
Ba matsalar siyasa ta sa an kai juyin mulkin nan ba. Farko kenan a cikin ƙasarmu, in ka ɗauki duk juyin mulki da an kai, rikicin siyasa ne, da an ciwo kan rikicin sai a ce a maida ma fararen hula mulki. Yau mun samu wani juyin mulki da an kai ba cikin rikicin siyasa. 'Yan ƙasa 'yan Nijar ya kamata su zamna su tattauna su ga ta wace hanya za mu bi ka a komo gidan jiya, tunda an sha aihuwa rana na kashewa.
Tarihi da ya nuna cewa an samu juye-juyen mulki har biyar a jamhuriyar ta Nijar. Don haka wasu ƙungiyoyin fafutukar ƙasar irin su CNDDL ke ganin lokaci yayi da ƙasar za ta bullo da wani sabon salo na mulkin demokaradiyya wanda ya dace ga ƙasar.
Muna goyon bayan a dawo bisa kan falkin demokrasiya 100%, mai ba irin waccan wadda aka ɗauko mana ba a ce sai kun yi kaza kaza muke so, wadda ba ta dace da mu ba. Ƙasashen Afirka kawai da nice ne suna da wadda suke tafiyar da mulkin su iri-iri. In an ka ga wannan nasu bai yi ba ko kuma akwai gyaran huskar za a yi mishi, sai a yi mishi don saboda in an ta gaba ga a dawo baya. Dole ne sai an dawo an yi zaɓe. Don da ana so a mulki jama'a, dole sai an sa jama'a. Ita demokarasiyar da muka son zaɓe da muke son mu yi, wani iri ne muke so.
Wannan muhawara kan lokacin da ya dace gwamnatin mulkin sojan Nijar ta miƙa mulki ga farar hula ta zo daidai lokacin da gwamnatin ke shirye-shiryen gudanar da babban taron tuntuɓar ɓangarori daban-daban kan makomar ƙasar. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
Yayin da zaɓen shugaban ƙasa na ranar 7 ga watan Disamba a Ghana ke ƙara karatowa, wasu masu zaɓe a Kumasi suna cikin rashin tabbas akan ko za su sami yin zaɓen saboda rashin ganin sunayensu a rajistar zaɓe. Tun da farko dama jam'iyyar adawa ta NDC ta yi kiran a gudanar da bincike a game da rijistar masu kaɗa ƙuri'a bayan da ta yi zargin akwai kurakurai da yawa a ciki. Hukumar zaɓen dai ta yi watsi da zargin. Hamza Adam ya aiko mana da wannan rahoton daga Kumasi.
Adam Suleiman, wani matashi da ya cancanci yin zaɓe, yana daga cikin mutane da ke cikin rashin tabbas na kada kuri'a a zaɓen da ke tafe, saboda rashin ganin sunan shi a rajistar masu zaɓe a Kumasi.
Wurin da na rajista voters ID card na, na ji na check lokacin da ake duban, ake check ID card, na ji na check nawa, na duba ba sunana wurin. Kuma da na duba ba sunana wurin, gaskiya na damu sosai kuwa. Shi yasa ina rokan manya a duba wannan matsalan, a duba mai a gyara. Don on the 7th December gaskiya ban san wanda za ni yi mai yi zaɓe ba. Gaskiya ina cikin damuwa sosai, ba ma ni kawai ma ba, sauran yan waye na su ma sun damu sosai.
Kimanin wata guda kenan da babbar jam'iyyar adawa a ƙasar Ghana ta NDC ta yi zargin cewa akwai kurakurai da yawa a cikin rajistar masu zaɓen a bana. Lamarin har ya kai ga magoya bayan jam'iyyar ta NDC yin zanga-zanga a faɗin ƙasar, inda suka yi kira da a gudanar da cikakken bincike a game da lamarin. Zai yi wahala a ranar zaɓe wani ya je rumfar zaɓe ba a gano sunansa ba, don haka muke kira da a tantance rajistar zaɓen ƙasar. Sai dai hukumar zaɓen ƙasar ta ce kurakuran da aka samu a baya an gyara su, kuma yanzu a shirye take ta gudanar da zaɓe sahihi.
And the commission has assured them that
Hukumar zaɓen ƙasar ta yi alkawali ga masu kokawan cewa za ta duba bukatunsu tare da magance damuwarsu. Masu sharhi na ganin cewa rashin sunayen masu kada kuri'a a rajistar zaɓe tauye hakkinsu ne na kada kuri'a.
Yau ne kamar mutum ne ka san ka rajista wani a constituency ko kuma wani mazaɓa wanda za ka je ka tsaya ka zama ɗan majalisar wannan, sai wanda suka ya zo ya jefa ƙuri'a, sai ranar zaɓe aka ce masa kamar a'a, sunan shi ba ciki, kuma a hali akwai sunan shi ciki, ga voter ID card ɗin shi, ga card ɗinsa da ya rajista, akwai a bincike bai ga sunansa ba. Kaga ran shi zai ɓaci domin an hana shi zaɓen da shi ma ya kamata ya yi na zama ɗan ƙasa wanda ke zaɓen shugaban ƙasa ko kuma ke zaɓen ɗan majalisa.
Ghana dai na ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da tsarin dimokuraɗiyyar ta ya bunkasa, amma kuwa kimanin mutane takwas ne suka mutu a lokacin zaɓen shekarar 2020, wanda 'yan adawa suka yi zargin cewa gwamnati ta yi tasiri a kan sakamakon zaɓen. Tuni gwamnati ta musunta hakan. Wani bincike da ƙungiyar bincike ta Afrobarometer ta gudanar a watan Yuli ya nuna cewa amincewa da al'umman ƙasar ke da shi akan hukumar zaɓen ƙasar ta Ghana ya yi kasa sosai tun lokacin da aka fara kada kuri'a a shekarar 1999. Zaɓen da za a fafata ne tsakanin tsohon shugaban ƙasar John Dramani Mahama na jam'iyyar NDC da mataimakin shugaban ƙasa Dr. Mahamudu Bawumia na jam'iyyar New Patriotic Party mai mulki a yanzu. Hamza Adam, Muryar Amurka daga Kumasi, Ghana.
Yanzu kuma sai wata matsala da take neman gagarar hukumomi a Najeriya, wato batun almajirai masu barace-barace a kan titi. Wannan matsala dai ta shafe shekara da shekaru ana fama da ita, kuma duk yunkurin da aka yi a baya domin samun mafita har yanzu ba a yi nasara ba. A jihar Nasarawa, wacce ita ma ke fama da wannan matsala ta almajirai, wata matashiya wacce ke ɗaya daga cikin matasan Afirka da suka halarci shirin ƙara ilimi na Mandela Fellowship a bana a nan Amurka, Aisha Rulwanu, tana ƙoƙarin koya wa almajirai sana'ar yin takalma a zaman da wata hanya ta yaƙi da matsalar.
Harkan almajirai da nake yi, so da na zo nan ma focus project ina is on the almajiri children. We are working on project da zamu musu vocational training center a cikin within the almajiri makarantu, yadda yaro ba wai zai je bane kawai ya koyi karatun Kur'ani, zai koyi sana'a, ya zama kuma duk abin da za su producing, kamar manya-manyan almajiran za su iya producing wani abu a vocational training center.
Sai kuma mu haɗa su da market a saida, saboda a samu kuɗin da aka generating a kawo a ciyar da almajiran. Kaga zai hana matsalan bare-bare da suke yi suna yawo a gari. So we're trying to mu samo hanya, a sustainable hanya. Na san gwamnati, like the past government, suna ta kawo ƙirƙiro dai hanyoyi da za a kula da harkan almajirancin. Batun da na fara training almajirai na, kamar ka je Akwanga yanzu, yawancin almajiran ba duka ba ne suka yi setting up business din su, amma zaka gan su da takalman su. Da kar ka ga almajiri yana yawo ba takalmi, da ga sun yi amfani da taya, sun dan sa igiya, sun yi takalmin su, sun sa suna yawo. So based on that sai na yi tunani ce, to how about a dinga musu shi vocational training center a cikin makarantar, yadda duk almajiri da ya zo ba kawai karatun Kur'ani zai koya ba, zai koyi sana'a. Sana'an nan kuma za su iya producing abin da za su ciyar da su, kuma sana'an nan za su iya, in sun gama makarantar, za su iya dogara da kansu da wannan sana'a, su abin nan su samu aiki ko wani abu. Sai kuma mu ba wai kawai za musu vocational training center ba, we are trying to work on, based on horo da na samu a makarantar da aka kai ni a nan, sun ce wai in yi ƙoƙari irin in samo a form of certification da Ministry of Education, yadda duk almajiri da ya going through vocational training a makarantar shi zai samu certification da zai sa ya iya samo aiki da based on horon sana'a, skill da ya acquiring a makarantar. To an haɗa ni da wani, he's into irin advocacy da kuma training youth haka nan America. So sai ya yi offering, ya ce ni da na zo ma irin I was just ina sharing idea ne, nake ce mishi ga abin da nake so in yi a makarantun almajirai. Sai ya ce mun, "Ha, ai wannan idea is a very sustainable method, tunda I've even tested it kuma na ga irin if ripple impact din." So he was like, to in how about he help me source funding da za mu yi vocational training centers din. Ya ce in zaɓi kamar makarantu guda 10 haka. Sai na zaɓi makarantu guda 10, like different states. I took biyu dai a Nasarawa suke, sai na ɗauki akwai ɗaya a Sokoto, Abuja, Bauchi, haka daidai muka haɗa. So duk wani makaranta, kowane makaranta a cikin makarantun bespoke dai za a yi musu vocational training centers, ba wai duka abu ɗaya za a dinga yi musu ba, based on resources da suke da shi a garinsu. Kamar mu Nasarawa muna da clay a Shabu na yin pot, irin pottery ina. So muna son mu dinga yin irin su kasko, su pot da sauransu, yadda za mu haɗa da 'yan kasuwa da suke siya, za mu yi shi in a standard way da za a dinga saida musu in sun yi. Sai kuma muna son mu koya yin takalmin da kuma maybe ɗinka uniform, sewing, yadda in sun ɗinka uniform za mu samu ko contract daga ko government ko wani abu haka dai, a dinga ɗinki ana tura wa, ana sayarwa, ana generating revenue a kawo.
To masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. Madalla, da fatan dai kuna tare da mu. Yanzu kuma sai rahoton mu ni ga game da zaɓen shugaban ƙasa a nan Amurka wanda Murtala Faruk Sanyinna zai jagoranta.
To sanu da ƙoƙari Zara, masu kallon mu barkamu da wannan lokaci. Yanzu dai 'yan kwanaki ne suka rage a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar Amurka. Tuni kuma da wasu daga cikin Amurkawa da ke zaune a ƙasashen waje suka kaɗa ƙuri'unsu ta hanyar akwatin gidan waya. Sai dai duk da wannan dama da Amurkawan ke da ita ta yin zaɓe daga duk inda suke, Ba kowa ne ke amfana da wannan damar ba, kamar yadda za a gani a wannan rahoto da Alhassan Bala ya aiko mana daga Kano, Najeriya.
Da iyalanta sun koma zama a Najeriya shekaru 5 da suka gabata, yayin da take ƙoƙarin faɗaɗa aikin taimako da take a Yammacin Afirka. Kafin su koma Najeriya, iyalin 'yan asalin Alabama da ke Amurka sun zauna a ƙasar Nijar da wasu ƙasashen Yammacin Afirka na tsawon shekaru 13. Laura ta ce da taimakon 'ya'yanta sun buɗe makaranta don koyar da yaran da ke fama da lalurar autism da Down syndrome.
Here in northern Nigeria, there are not a lot of services.
A nan arewacin Najeriya babu isassun masu baiwa yara masu buƙata ta musamman dama wajen fahimtar su. Na fahimci cewa yara masu buƙata ta musamman da dama da ke kulle a gidajensu saboda rashin fahimta daga iyayen da ma 'yan uwa har ma da mutanen gari suna ganin waɗannan yara a matsayin masu aljanu ko wani abin ƙi. Ni dai abin da na fi baiwa muhimmanci shine babu wanda ya fahimci yadda zai taimaka musu a nan.
Laura dai na cikin Amurkawa sama da miliyan 5 da ke zaune a ƙasashen duniya. Ba kamar wasu daga cikin Amurkawan ba, Laura ba ta da sha'awar siyasar Amurka saboda nisan da ta yi.
So this year, I mean, we've been
Don haka wannan shekara ina nan ina bibiyar labarai dangane da siyasar Amurka da zaɓen na bana, kuma har yanzu ban tabbatar da zan kaɗa ƙuri'ata ba, watakila zan duba yadda abin yake.
This year, so I probably need to look into that process actually.
Amurkawa da ke zaune a wasu ƙasashe dai za su iya kaɗa ƙuri'a a zaɓen ƙasar ta hanyar cike wata takardar ofishin tura saƙonni ta ƙasa. Laura ta ce hanyar mayar da takardar ƙuri'u zuwa ga jami'an zaɓe yana ba ta wahala. Hakan na cikin abin da ya sa ba ta da tabbacin za ta kaɗa ƙuri'a a zaɓen na bana. Tana dai son duk wanda ya ci shugaban ƙasa ya baiwa manufar harkokin ƙasashen waje muhimmanci.
I think definitely as an American that has lived overseas for so long, a lot of times
A matsayina na 'yar Amurka da ta zauna a ƙasashen waje na tsawon lokaci, ina ganin cewa manufofin harkokin ƙasashen waje na iya shafar mutanen da nake zaune a cikinsu da ma Amurkawa da ke ƙasashen waje. Don haka ina da tabbacin cewa
So I definitely always feel more personally invested in
Na fi son a mai da hankali kan batun alaƙar ƙasa da ƙasa sama da batun abubuwa da suka shafi cikin gida a Amurka.
looking at what's going to be happening it directly in the United States.
A yayin da take bibiyar harkokin siyasa da tattalin arzikin Amurka daga nesa, Laura ta ce ita dai yanzu za ta mai da hankali kan yadda za ta kyautata rayuwar yara masu lalurar autism da Down syndrome a garuruwa marasa ƙarfi. Alhassan Bala, Taskar VOA, Kano, Najeriya.
Duk da cewa tuni mutane da yawa suka kada ƙuri'unsu a zaɓen na Amurka, har yanzu Donald Trump na jam'iyyar Republican da kuma Kamala Harris ta Democrat suna ci gaba da neman shawo kan Amurkawa da ba su kai ga yanke shawarar wanda za su kaɗa wa ƙuri'a ba, wato undecided voters. Ga rahoton da Scott Stearns ya aiko mana.
Tuni dai wasu Amurka suka yanke hukuncin kan wanda za su zaɓa a matsayin shugaban ƙasa, yayin da aka fara kaɗa ƙuri'a ta wuri a jihohi da dama. Amma akwai sauran masu kaɗa ƙuri'a waɗanda suka ce har yanzu ba su yanke shawara kan wanda za su zaɓa ba a tsakanin Donald Trump da Kamala Harris.
I just want to see, like, I want to understand who they are.
Ka gane? Ni dai ina son kawai in gani. Ina so in fahimci su waye su, kuma ba su cika shiga abubuwa ba sosai. Sannan sabbi ne a fagen siyasa dukan ɓangarorin biyu. Sun fito ne daga ɓangarori daban-daban, kuma ina son in san ko su waye su da kuma yadda suke wakiltar 'yan takararsu.
Masu kada ƙuri'a da ba su yanke shawara wanda za su zaɓa ba su kusan kashi 3% na masu kaɗa ƙuri'a, a cewar ƙuri'ar jin ra'ayoyin jama'a da aka gudanar. John Johnson mai bincike ne a sashen koyon aikin lauya da ke Jami'ar Marquette.
For a lot of voters, they haven't started paying that much attention yet.
Ga masu kaɗa kuri'a da dama, har yanzu ba su fara mayar da hankali sosai ba, don haka ina jin idan ka tambaye su amsar da za su iya bayarwa ke nan.
And so I think when you the answer they Some people also in the Midwest might be reticent
Wasu mutanen kuma a yankin jihohin tsakiyar yammacin Amurka na iya jinkirin gaya ma wanda za su zaɓa, don haka za su iya zama daga cikinsu.
Yaƙin neman zaɓen Harris da Trump sun fara jan hankalin wasu masu kada ƙuri'a da ba su yanke shawara ba, in ji masanin kimiyyar siyasa na Jami'ar Massachusetts, Tatishe Nteta.
The population of the undecided voter is shrinking.
Adadin yawan masu kaɗa ƙuri'a da ba su yanke shawarar wanda za su zaɓa ba yana raguwa, kuma yana raguwa a kowace rana. Mafi yawan mutane za su yanke shawarar kafin ranar zaɓe. Kuma abin da zai faru shine kan batun yadda jam'iyyar Democrat da jam'iyyar Republican za su tattaro kan mutane lungu da saƙo a cikin abin da zai iya zama zaɓe na kusa sosai.
Trump da Harris suna da ƙalubale daban-daban wajen shawo kan masu kada ƙuri'a da ba su yanke shawarar wanda za su zaɓa ba, in ji babban jami'in cibiyar Brookings Darrell West.
He needs to reassure Americans that one, he respects the rule of law, that he's not going to be crazy and chaotic if he becomes president.
Yana buƙatar tabbatar wa Amurkawa cewa, na ɗaya, yana mutunta doka da oda, kuma ba zai yi rashin mutunci da hayaniya ba idan ya zama shugaban ƙasa.
She, on the other hand, is less experienced.
Ita kuma a ɗaya ɓangaren ba ta da ƙwarewa sosai.
She took positions a few years ago that were much more liberal than the policies that she's espousing now.
Ta riƙe muƙamai a cikin shekaru da suka gabata waɗanda suka kasance masu sauƙin sha'ani fiye da manufofin da take bi a yanzu.
So she has to reassure voters that it's the Kamala Harris of today that they are going to get
Don haka dole ne ta tabbatar wa masu kada ƙuri'a cewa Kamala Harris da suka sani yau ce za su samu a matsayin shugabar ƙasa.
Johnson ya ce Trump a matsayin wanda aka fi sani a 'yan takarar yana da dama da naƙasu idan aka zo ga masu kada ƙuri'a da ba su yanke shawarar wanda za su zaɓa ba.
Donald Trump is a candidate running for the third time for president.
Donald Trump ɗan takara ne da ke takarar shugaban ƙasa a karo na uku, don haka yawancin mutane suna da ra'ayi mai ƙarfi game da shi.
Wannan saboda waɗanda ba su yanke shawarar wanda za su zaɓa ba za su iya kawo sauyi a zaɓen jihohin raba gardama da wataƙila su ne za su tabbatar da wanda zai lashe zaɓen.
To yayin da mutane ke ci gaba da yin zaɓe a jihohin Florida da North Carolina da kuma Georgia, ana ci gaba da fama da tasirin ɓarnar da bala'in mahaukaciyar guguwa mai haɗe da ruwan sama ta yi, wanda ya yi sanadiyar mutuwar ɗaruruwan mutane da kuma janyo asarar dukiya ta biliyoyin dala. Wakilin Muryar Amurka a fadar White House, Patsy Widakuswara, ta duba yadda ibtila'in zai iya shafar ko kuma zai iya yin tasiri wajen kada ƙuri'a waɗannan jihohi.
Jihohin da suka gamu da bala'in mahaukaciyar guguwa mai tafe da mamakon ruwan sama da aka yi lakabi da Helene a ƙarshen watan Satumba da kuma guguwar Milton a farkon wannan watan na ƙoƙarin murmurewa daga bala'in, inda aka maido da wutar lantarki a mafiya yawan wurare da kuma kwashe barakuzan ta'adin da ta yi. Shugaba Joe Biden ya ziyarci wuraren da lamarin ya shafa a Florida a farkon makon nan, inda ya ƙarfafa mutane da su sake dunkulewa wuri guda.
Not as Democrats or Republicans.
Ba wai a matsayin ɗan Democrat ko ɗan Republican ba, amma a matsayin Amurkawa, Amurkawa da ke buƙatar taimako, kuma Amurkawa da za su iya taimaka maka idan ka samu kanka a irin wannan yanayi.
Yana da wuya a raba irin martanin da za a mayar kan guguwar daga siyasar da ke kewaye da lamarin. Nazari ya nuna cewa masu kada ƙuri'a na saka ma jam'iyya mai ci a yayin da gwamnatin tarayya ta zo da tallafi kan faruwar wani bala'i, suna kuma sa ta gane kuranta a yayin da ta ƙi yin hakan. 'Yar takarar shugaban ƙasa ta jam'iyyar Democrat Kamala Harris ta riƙa jaddada ƙoƙarin da gwamnatin Biden ke yi.
I have spoken with state
Na tattauna da jami'ai a matakin jiha da na ƙananan hukumomi daga ɓangarorin Republican da na Democrats domin sanar da su cewa za mu kasance tare da ku a dukkan matakai a yayin da kuke farfadowa da sake gina kanku.
A ɓangare ɗaya kuma, abokin hamayyarta na jam'iyyar Republican Donald Trump ya riƙa yada labaran ƙarya game da irin matakan da gwamnatin tarayya ke ɗauka. Yana ikirarin cewa ta ƙauracewa yankunan da 'yan Republican suke, kuma ta yi amfani da kuɗaɗen da ya kamata a tallafa wa jama'a da su wajen taimakon baƙin haure da ke shigowa ƙasar ba bisa ƙa'ida ba.
The federal government, on the other hand, has
A wani ɓangaren gwamnatin tarayya ba ta yi abin da ya kamata ta yi ba, musamman ga North Carolina. An ƙyale mutanen nan suna shan wahala ba gaira ba dalili.
A tura batun siyasa a gefe, yadda har yanzu wasu hanyoyin ba sa biyuwa, gine-gine a lalace, sannan mutane sun raja'a wajen sake gina rayuwarsu, ana iya samun rashin fitowar mutane a rumfunan zaɓe sosai. Haka zalika, ɓarnar da iska ta haifar na iya shafar shirin da jama'a suka yi na kaɗa ƙuri'arsu ta aikewa da wasiƙa, tunda an yarda da yin hakan a wasu jihohi.
It gives you more dates to cast your ballot instead of being beholden to election day only, because no one can really forecast if another major storm will impact our area or another kind of environmental crisis that may belabor our ability to cast our ballots here in Georgia.
Yana baka damar ƙarin kwanakin da za ka kaɗa ƙuri'arka maimakon ka tsaya dole sai ranar zaɓe, saboda ba wanda ya iya sanin takamaimai ko za a iya samun ruwan sama wanda yake tafe da iska mai ƙarfi da zai shafi yankin da kake, ko kuma wani ibtila'in da zai hana ka damar fita ka yi zaɓe a nan Georgia.
A yayin da lokaci ke ƙara kusantowa a jihohi biyu da ibtila'in ya shafa, Georgia da North Carolina, Jami'ai a wasu ƙasashe sun samar da manyan hanyoyi iri daban-daban da kan ba mutane damar kaɗa ƙuri'arsu.
To yanzu kuma sai matsalar tashe-tashen hankula masu nasaba da mallakar bindiga a Amurka. Mutanen da suka rasa 'yan uwa sakamakon hare-haren bindiga da kuma waɗanda suka mallaki bindigogi suna ci gaba da bayyana ra'ayoyi mabambanta a game da yadda ya kamata shugaban ƙasar da za a zaɓa ya tunkari ko kuma ta tunkari batun matsalar bindigogi a ƙasar. 'Yan takarar dai sun bayyana matsayarsu, yanzu saura masu zaɓe su kuma su bayyana tasu matsayar a akwatunan zaɓe. Ga rahoton Veronica Valdes Iglesias.
Ɗan Frank Simorelli mai suna Camden ya sayi bindigogi uku bisa tsarin doka a birnin Milwaukee na jihar Wisconsin. Kafin ya amfani da ɗaya daga cikinsu, ya harbe kansa a watan Disamba shekarar 2022. Ya mutu makonni 5 bayan haka. Mahaifin Camden ya zama ɗan gwagwarmayar tabbatar da sai an binciki tarihin mutum kafin a ba shi damar mallakan bindiga.
The stack of records that he has at the hospital, it's over 6 inches thick, over 1,200 pages.
Tarin takardun bayanai da yake da su a asibiti sun haura inci 6, kuma lokacin da ya sayi bindiga, babu wanda ya damu ya duba su, kuma da an ga cewa shekaru 10 da suka wuce ya yi barazanar kashe kansa.
For the last decade, he was threatening suicide.
Amfani da bindigogi don kashe kai a Amurka ya kai wata ƙoƙoluwa a shekarar 2023. Mutane 27,300 ne suka kashe kansu ta hanyar amfani da makami, a cewar bayanai na wucin gadi na cibiyar da ke yaƙi da kare yaɗuwar cututtuka. Fatan tsaurara matakan mallakar bindiga, Simorelli zai kaɗa ƙuri'a a watan Nuwamba ga 'yan jam'iyyar Democrat, waɗanda suka sanya batun ya zama mai fifiko a yaƙin neman zaɓe. Wanda zai kaɗa ƙuri'a a Wisconsin ko mai horarwa kan amfani da bindigogi Eddie Silas ya fahimci buƙatar dokokin bindiga amma baya goyon sanya tsauraran matakai.
Masu aikata laifuka har da 'yan ta'adda ba su damu da laifuka da kuma tabbatar da bin dokokin bindiga ba, don haka duk abin da yake yi yana tauye mana 'yancin mu na waɗanda suka mallaki bindiga don samun damar kare kanmu da danginmu.
Dokokin mallakar bindiga masu tsauri za su iya ceto rayuka, in ji Nick Matuszewski na ƙungiyar Wisconsin Anti-Violence Effort mai rajin daƙile aikata laifuka a Wisconsin.
Za mu matsa kaimi ga tsauraran dokokin wata hanyar karɓe bindigogi daga mutanen da ake ganin barazana ce a gare su ko ga wasu.
Mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris, wadda ita ma ta mallaki bindiga, ta yi alkawarin samar da dokokin mallakar bindiga idan aka zaɓe ta shugabar ƙasa.
I am in favor.
Ina goyon bayan kwaskwarimar kundin tsarin mulki na biyu, kuma na yi imani muna buƙatar mu maido da haramcin makamai masu haɗari, kuma da aiwatar da dokar binciken bayanan wanda yake son ya mallaki bindiga, da kuma dokar adana bindiga a wuri mai aminci.
Shi kuma tsohon shugaban ƙasa Donald Trump, wanda ke neman sake tsayawa takara, ya alkawarin sassauta matakan mallakar bindiga tare da yin tambaya game da matsayar Kamala kan bindigogi.
Kullum tana cewa za mu ƙwace bindigoginku, yanzu tana cewa a'a. Ina tsammanin bindigogi suna da ban mamaki, ba haka ake yi ba, za su ƙwace bindigoginku.
Saɓanin kalaman Trump, Harris ta ce tana neman matakan tsaron bindiga da suka kamata, kuma ba ta ƙoƙarin ƙwace kowa bindigarsa.
To da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu domin ji da kuma ganin abubuwan da ke wakana a wannan zaɓen na Amurka. Zara, gare ki.
To madalla, an gaishe ka Murtala. Masu kallon mu, a nan kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da masu sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.